Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Haka ta ce min kan na sake na faɗa. Ko me za su tambaye ni kan na ce daga nan nake.
Allah.
Wallahi.
Tabbata.
Gaskiya yaya abin da anti take yi maka gaskiya ba na jin daɗi kuma ba ta kyautawa. Yaya za a yi ta dinga wahalar da kai? Wannan ai wahala ne. Ta dinga azabtar da kai sai ka ce akan ta aka fara yin ciki.
Tsaya, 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 Sadiya. Ke kuma waye saki wannan aikin? Ni na ce miki ki je ki binciki matata tana wahal da ni ko ba ta wahal da ni? Abin da aka ki kenan?
A'a, kawai dai kaga kai ɗan uwana ne ba zan ji daɗi.
A'a, ni ba na son irin wannan. Ba na so. Matata ce ita duk abin da za ta yi ya cancanci ta yi min ne take yi min. Ba na son irin wannan tsitsi kuma.
Sai fa ka fita yaya za ta watsake inda ka san ba ita take ba, amma kana shigowa cikin gidan nan sai kaga tana cewa nan yana mata ciwo, wannan za ta ci, wancan za ta ci, haka ake yi.
Sadiya, Sadiya. Ni na roƙe ki faɗa min irin wannan abubuwan, na ce ki bincike ta? Me ruwanki da ita? Ni ba na son haka, ba na son irin wannan ƙananan tsego. Matata ce, in ta yi, za ta ga zan iya ɗauka ni take yi. Kai ki ƙara zuwa ni ki min maganar matata wai tana da matsala ko da gangan take min abu, ni ban aike ki ba, ban sa ki yi min wa'annan ayyukan ba. So mind your business, ba na so.
Amma dai wallahi wahal da kai take taɓi.
Na ce ba na so, zan wanka miki mari fa, ba wasa nake miki ba. Ina miki magana you are still repeating abin da nake ce miki ki bai shi. Me ruwanki da to in ta yi min me ruwanki? Kin ga irin wannan maganganun karki kuskure ki kwashe shi kice zaki je ki gaya wa inna. Wallahi in ranki dubu zai ɓaci. Ba na son irin wannan ƙananan maganganun. Dokoki aka kawo ki ki taimaka mata. Fakat ki bar shi a iya wannan taimakon da aka ce ki zo ki. In kin ga tana abu babu ruwanki gidanta ne. Ba na so, ba na so Sadiya. Ba na so Sadiya. Ba na son tsegumi. Kar ki ƙara yi.
Shikenan. Na ji, amma dai
Ba na so. To ki ci gaba. Ki ci gaba. Dare bai ba ai. Kin san akwai motar Zaria ko? Dare bai ƙara sayi ba, ki ci gaba.
Mai da ni Zariyan za ka yi?
Wallahi kika ci gaba daga nan tasha zan je dora ki.
Tab. Lallai yaya.
Kawai daga karɓo abinci kuma sai ki hawo min zancen ga yadda take, ga yadda take, ni na saki.
Dan mana ma fa cewa te duk inda yake fa sai ya wuta ci shi. Da ni ta ce in mata, ni na san da me aka da kabeji ne ko da menene oho. Kawai ta ji ƙanshin dambu, kila ma ba kori a ciki. Amma in na yi sai ta ce da kori bai daɗi ba.
Sadiya, ki shiga, ki je ki musu sallama. Ki ce mata ina waje. Sami.
O yanzu idan na shiga, in ce ita ta zo ni kuma in shiga ciki a bani?
Ai kin ji abin da nace, me na maimaita kuma? Ki je mana. Kin fiye surutu wallahi. Haba. Yarinya ba za a taɓa yi mata magana ta yi shiru ba a duniyan nan sai ta yi ba da amsa. Ta fara ɗauko min maganan wani wai wato so take wannan yarinyar ta fara ɗiban maganar gida ta je ta faɗa inna ko? Wallahi in ban yi wasa ba wannan yarinyar ma problem za ta zame. Amma ta ci gaba. Duk ranar da ta ƙara yi min magana akan Humaira, wallahi sai na ɗauke ta na kai tasha na miƙa ta Zaria. Ni ba na son irin wannan.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure.
Zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure.
Gashi mana abin da kika aike ta ne gashi.
An samu alala ne?
Da Allah karkire naman hankali wani alala. Ke kuma zaki ce ina ta aiko ki kika faɗa mun. Zan zabga miki mari in zaki mun ƙarya.
Dambu ta ce na karɓa.
Dambun ne ya zama alala ko?
To
Duk irin kyautatawan da mutanen nan suka riga yi mana. Kika riga gaya wa yarinyar nan magana kika yi saboda kulawa kawai take yi don ta ga ta kyautata miki. Saboda bana nan zaki munafurce ni sai ki zagaya ki ce wai kar ta ce daga gidan nan aka turo ta. Kina kwaɗayin dambu a je a baki. Gashi, gashi, ki karɓa abinki. Ai.
Ha to ka ajiye mana.
Wallahi kin ji kunya. Wallahi kin ji kunya masoyiya. Wannan ba halin mutane na gari ba ne. Ki gaggayen magana a nan ki kai ƙara na wajen inna akan abincin mutane. Ashe in bana nan zaki aika su baki. Kin aike ta kuma kin yi ƙarya. Kin san ba za ki yi juriya ba, me yasa za ki faɗa da su?
Me kika tsaya a kaina?
Shi ne fa ya tare ni.
Sun kwaɗa miki mari. Ka fita da ke yanzu saboda tsabar wulaƙanci duk yanda na yi miki wani. In tare ke me yasa ba za ki ce wani abin za ki je yi ba? Dole sai kin ga masa inda na aike ki. To yanzu dai ki bar kaina, ki ɗauke wannan damban ki je ki cinye, ke kika san me za ki da shi. To me zan yi ma da wannan abincin? Dan Allah ki ɗauke shi ki bar kaina. Munafunci da shiggen surutu ko a ina kika haɗu da shi ma uku. Kai Sadiya ba a taɓa haɗa abu da ke a haɗa abin arziki.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Wash Allah.
Ta wani sumi-sumi ke kin gama gulma. Kin da kin zo kin nemi guri kin zauna. Yanzu saboda iskanci Sadiya kawai daga haɗuwa da mutumin nan sai ki gaya masa inda na aike ki.
La, wallahi ba haka ba. Ina tafiya kawai na jamu a bayana. Ina waiwayawa sai na ga ashe yaya ne. Sai ya ce in shigo ina za ni. Sai na ce mishi aike na kika in karɓo miki abinci. Ya ce in shigo ya kai ni.
To ban gane ba saboda ya ce ki shiga mota kuma kawai sai ki gama inda na aike ki. Na ga sirrin muka yi tsakanin mu. Na ce ki oke ashe shikenan da kin je gidan ma sai ki ce ni ce na aiko ki tunda ba ki rufa min asiri ba.
Ai ya riga ya ga kula.
Da ya gani sai ki ga masa cewa ni ce na aike ki sai ki ce ki ce ke da buƙata ba ni ba.
Anti, wallahi magana ki da kanshin gaskiya akwai kanshin gaskiya.
Wacce magana kike magana?
Wallahi ya san wannan yarinyar nake. Da ya kai ni fa cewa idan na shiga gidan na ce yarinyar ta fito ni kuma na zauna na jira shi. Leƙowa ma nai ina leƙowa in gaya miki na gan shi sai dariya yake mata kamar mai tallan close up. In gaya miki tun da nake ban taɓa ganin namiji yana fari ba wallahi sai yaya har wani fari yake yi mata da ido.
Sadiya ya ishe ki haka. Ya isa haka.
Lallai anti.
Na ce ya isa. Ha dole sai kin ga min ƙarshen maganar na ce ya ishe ni. Ki tashi ki koma ciki. Lalle yaya zai zo ya same ni. Wallahi babu zaman lafiya a gidan nan kowa hankalinsa ba zai kwanta. Shi ba zai taɓa canza ba a rayuwarsa.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yaya, Wai yanzu muna magana shine ka baro ni a falo ka shigo ɗaki har kake da ƙoƙarin yin bacci?
Yanzu me kike so? Muna kina ta hayaniya a falo. Daga yi miki abin arziki ke duk abin da zan yi miki na arziki ke sannan kike rigima a kai. Yarinya nan za ta je karɓo miki abinci. Na ganta a hanya. Na ɗauke ta na je na yi roƙi alfarman a taimaka kamar yadda kika saba aike na. Daga dawowa babu godiya sai rigimar kuma wai na je na kula wata ko na yi waye kaza.
Ya dama can hira ka tafi, zance ka tafi ba wani karɓan min da mu.
In zance zan je mai isa ban fara zuwa zancen kafin ta gida ba sai da na da ita na koma.
Ni fa abu ɗaya nake so in tambaye ka akan wannan yarinya. Me take da shi yayi? Me kake gani a gurin ta wanda ba ni da shi?
Ke gaskiya kike son ji?
Gaskiya nake da buƙata. Eh.
To. Kina ji na? Abin da yarinyar nan take da shi da ke baki da shi shine idan muna magana da ita ba ta miyar min kamar yadda kike miyar min magana. In kika koyi yadda in ne miki magana ba za ki riga dawowa kina challenging ɗina ba. To lokacin sai in san kin fita akwai abin da kike da shi wanda ba ta da shi.
Ba ta maka musu. Kana da tabbacin ta an ka aure ta ba za ta yi maka musun ba?
To waye ma ya ɗauko maganar budurwa ta ce yanzu? Ni da ke na taɓa faɗa miki budurwa ta ce ita? Kuma tukunna masoyiya ɗan dakata mana. Wai ni yanzu in ina son wancan yarinyar Aisha, ni ban isa in ce ina son ta ko zan aure ta ba?
Ka isa har ma ka yi yawa aurenta ba? A'a, ka isa har ka yi yawa. Kawai dai abin dai da mamaki yayi burinka kawai ka kashe ni. So kake kawai in mutu, in na mutu shikenan sai hankalinka ya kwanta. Yanzu gashi nan ma ba na mamaki da rashin jin magana ta da kake yi. Inna ma ba ta ce ka daina ba, ka ki denawa. Yanzu mahaifiyarka ma an zo lokacin da baka sauraron ta, ina kuma gani matarka. Ban yi wani mamaki ba. Mun abinci.
To waye ce idan ina da buƙatar aure wata sai na zo na nemi izini a gurinki? Gaya min inda aka ce in nemi izinin ki. Shi kenan in na ga wata ta burge ni sai na nemi izinin in ce ta burge ni a waje? Kin ga ki fita daga ido na fa da wannan rigimar da kike.
Ban wani mamaki ba. Na inna ta zo gidan ta ce ka daina ɓata min rai saboda kan wani abu ya same ni in zo in mutu ni da ɗan ciki na. Baka ji magana ta ba, tunda baka ji magana ta ba ni ma ya ba ne ka ji magana ta ba.
Wannan muna magana da kike daina sako min maganan inna. Wani rashin ji na yi ko me inna ta ce min in yi ban yi ba. Wannan yarinyar ni na je na kula ta ko gidansu na je? Ba Sadiya kika aika na taimaka na je na rage wa Sadiya hanya saboda a nema miki abinci ba? Ba dan in kyautata miki ne ba, baki gode min ba shine kike son ki ce min innan ma na daina ganin ba na jin maganan inna ya fita daga bakin ki wannan magana.
Wai sai ka ci wani abinci ka je kai ta yaƙe mata baki. Ni fa ba ma wannan ba, ni kawai so nake ga min gaskiya. Ni kwana-kwanan nan da kake min ni munafunci ne bana so. Kawai ka fito min a mutum ka ce auren yarinyar nan za ka yi, kwana-kwanan da kake min nan me?
Kinga ni ba na son jin wannan maganan, Allah ya huci zuciyar ki ranki shi daɗe. Ni abin da ma kika kasa ganewa tunda na shigo gidan nan na ga dan wani canji nake son in faɗa, amma kin ga surutun ki yasa duk ya gagara. Tunda na shigo da na ga wannan dogon rigar sai da na tambayi kaina. Masoyi ya canza tela ta yi? A ina kika samu azababbin tela da yi miki kina masifan nan ma kyau kike yi?
Don Allah da gaske.
Allah kin ganke da kika yi fes kika yi kyau dinki ya hau jikin ki da kika san daga sama aka miki dinkin nan.
Ka sa na ji daɗi. Tela na ne yamin kuma ina ta tunanin na ce to ga dai ciki turtsi turtsi ko za ta min kyau ko ba za ta yi kyau ba dai gashi nan dai.
Ai wallahi ranki shi da ai kyan nan da yau babu magana.
Ka sa na ji daɗi.
Ina jin Allah sai na biya tukuicin wannan telan ki haɗa mun kowane ne shi wallahi sai na bashi sai na ƙara mishi wani abu.
Da gaske. Ah, bari in ɗauko ma abincin.
To godiya nake ranki shi da yanzu zan fito ranki shi da shi kenan fa babu wani abu da ya wuce wannan.
Zan ajiye ma a falo.
Da zaran matarka ta ɗaga maka hankali yi mata ya bi ta wallahi an zauna lafiya. Ni tunda ne ban satan ansa shi kenan kaji tana ta daga doro. Ta laifi ta yi kyau ba laifi amma dai na huta kai jama'a. Ai ga nan ya ban satan ansa.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Eh, ina jin ka. Eh, insha Allah. To sa.
Wayyo Allah.
Okay sa, insha Allah. A ba damuwa fa, da sauƙi sosai.
Ta, insha Allah. Thank you, sir. A'a, masoyi. Ya cikin?
Da sauƙi masoyiya. Ai ina ganin food poisoning na ci wallahi.
Me ka ce?
Food poisoning.
Food poisoning fa na ji ka ce. Kana nufin poison na samu a cikin abinci ka ci? Abinci?
Waye ka kuma maganin kin sa poison a cikin abinci? Ya kina abu yadda ka san wacce ba ma ta digiri gare ki fa. Food poisoning na ce. Abin na ci wataƙila abin da baki so a ciki na bai so a cikin abincinki. Shi yasa nake ta wannan abubuwan. Me ya kawo maganan wani kin poisoning ɗina? An ba neman magana ba.
Ya yi skipping mind ɗina a dai ban maganan nan. Ka san dai in ma kisan zan dai ba zan kashe mijina ba. Duk duniyar nan dai kai na fi so.
To ni ba ma shi nake nufi ba. Kin sa wani abin da ciki na bai so, na tashi da gudawa. Shi kenan. Ni baran zo in yi in tafi office. Na ji kina ta waya, da wa yake waya ne?
Dama kai nake jira ka fito. Zan je gurin aiki mana. Yau ya kamata in koma.
To ba kin ɗauki hutu ba kam?
Sick leave fa na ɗauka. Leave ɗin iya na rashin lafiya na ne ba. Sai na haihu sannan zan ɗauki maternity kuma. Ya kamata in koma office mana.
Na ji kina ta waya, da wa yake waya ne?
Da branch manager ɗinmu nake waya. Ba dole in ce mishi sa ba, sunan shi zan faɗa.
To yanzu bayani kike wa sa ɗin kenan. Shine ke ta sa sa daga toilet ɗin nan kan in fito kin kira sa ɗin nan ya fi so kusan 80 ko 100. Sa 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 duk bayanin ne ki masa bayani wani can gaddin banza ke ta yi wasa. Ni yanzu yaushe rabon da ki kallon ki ce min ni kin ma taɓa ce min sa a gidan nan? Ni ke ta ce wani sa.
Yanzu mazo kai mai haɗin ka da sa. Kana mijina sa ɗin me zan ce maka? Ka ganka da neman faɗa babu gaira ba dalili.
Babu wani idan na ji masu gidanki sun kira ki na ofis ɗin kuɗin nan kin zaƙe kina ta sa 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 ɗin nan jin wani abu nake ya zo min nan. Wai ni da matata wani gaddin banza ya riga bata umarni tana ɗauka. Kuma yanzu faɗa cewa zai yi ki fito aiki yau in ce miki kar ki fita yau. Da fa umarnin sa yake ba masoyiya.
Yanzu dai in daina ce maka masoyi in dace maka sa.
Eh.
Right? Sa?
Shi duk inda kika zauna. Ni ki same ni a mota zan tafi. In kika gama sa.
Au, da gaske?
Sa mu tafi ne sa.
Me haka? Kai kana da matsala. Mu je da. Ogan aiki na ne ba. Ya ni ba na son wannan rigingimin marasa daɗi.
Gaskiya dai ku kam ki bi kin umarnin wadda aka ce ki bi umarnin sa ki je can kina ɗaukan umarni a wajen wani shashasha. Sorry ma ina ta kiransa shashasha ban san shi ba ai, amma shashashan ne a waje na ai. Tunda zai riga kiran matata, matar mutane tana ta maka magana tana maka sa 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 kana amsawa. Wallahi dai wannan harkar aikin Allah ya bani dalilin da zai sa ki daina wannan aikin. Ina jin takaici wani kawai matata ta riga girmama wani sama da ni. Ga wadda Allah ya ce girmama kina da boss sama da ni ne? Tashi mu je mu aje ki a office din, amma kafin mu tafi dan Allah dan Annabi kar ki tafi office din ku ki je ki ta tsirtar da yawun nan. Wallahi zai rage miki class masoyiya. Kina tsirtar wannan wallahi wadda bai ki ƙoƙari ki riga dan tarawa yi tara ki je ki tofar dan Allah kar ki tafi da wannan kurtun yawun naki ki tattufar da shi duk inda kika zauna. Ni ki
To a kaina aka fara? Har a cikin motar ka fa ina da shi. Ka kwantar da hankalin ka sani ko ina da shi a office din ma me kake damun kanka? A kaina aka fara?
Kar ki je ki riga tsir da wannan yawun.
To shi ne ce ma a kaina aka fara?
Ni dai ai shawara da bayar ko?
Ka daina min irin haka ba na so. Ina da wani a mota fa ko ka manta. Sai na ɗauki na gida.
Ki sa.
Ina da shi a mota.
To.
Ya san da fito.
Yawwa, Sadiya.
Na? Na ce ya kuma da inna kuwa?
Me faru?
A ba komai kawai dai. Ɗazu mun yi waya da ita take ce mun kana ina ka fita, ce a kana nan baka fita.
To, Sadiya yanzu in banda abinki, dan ina ta ce miki ina nan na fita ko ban fita ba wannan ai hirar ku ce.
To ai ka san abu ne sha'anin uwa da ɗa ko? Na sani ko missing ɗin ka tai?
To yanzu in inna ta yi missing ɗina, ke ce za ki faɗa min ina ta yi missing ɗina ko ni zan faɗa miki? Ko inna ba ta lamba na da za ta kira ni ko ni ba na kiran inna. Kin ga Sadiya, akan irin wannan surutun naki nace zan mai da ke Zariya ko? Ki riga rage surutu. Kina mace, ki riga duk magana fa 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 ciki an yi shi ne don sirri. Hira kuka yi kawai ta tambaye ki, ina lafiya, ta san kina waje na shikenan. Ba wani abu take buƙata ba, in tana da buƙata ta kira wayana ko in tana son ta ji murya na ne. Kin ga ki kiyaye. Ba na son irin waɗannan ƙananan surutu. Kai.
Ki kiyaye. Ki ci gaba da aikinki.
Ki ce da Anta da ke za a.
Kin san na tunanin tunda kika zo ban je aiki ba, zan je gurin aiki. Kika zo ban je aiki, to zan koma.
Ni na sha ma kin daina fita.
Aikin zan daina zuwa gaba ɗaya? To dama can na ɗan yi hutu ne saboda rashin lafiya. Yanzu kuma zan tafi. Ki kula da gidan.
Yanzu me za a dafa?
Sadiya, kawai ko ma me aka samu ki dafa muku ke da kin san ba ci nake ba. Ina da canji a wurin ki?
Canjin rake 200 ne. Eh, akwai canji da na siyo miki rake akwai 200.
Masha Allah, a wurin nan zaki siyo min ta gurin mai kayan miyan nan? Ita zaki siyo min.
Okay.
Sai ki samu a flax.
A haɗa da yajin kamar jiya?
A haɗa yadda dai take a haka ɗin za a sake yadda aka min jiya.
Anti? Ko dai a karɓo na can gidan maƙota.
Uwar na maƙota za a karɓo. Sauran zan ce miki na daina cin abincin wannan gidan.
A to ai kin ce abincin can ya fi na ko'ina daɗi. Au, anti, mutum fa, ɗazu na wanke miki shi sai na sa miki toka saboda kin ce ƙasan yana taso miki. Shine in ɗauko miki?
So nake ɗan yi wani cikin gurin aiki zan ci ba daɗi in dinga yawo da wannan abu. Sai na dawo.
Gaskiya anti rigar nan taki ta yi kyau.
Ko?
Wallahi.
To na gode.
Kuma wallahi ba za ta yi mun. Wallahi da ma ni kika bawa ita Allah.
Eh, ai da kike na siyo kin san. Ai dole in baki. Ke na siyo sai ki jira ni na da sai in baki.
Dan Allah zaki bani in sa rai wallahi sai in wanka biya.
Sadiya baki da hankali suna dawo.
Anti wallahi da na san baba da zaki ba tsokana ki nake yi. Na san baba da zaki ba. Amma wannan na kai shi kicin.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Kin sa ni a gaba ki kai shiru. Ya kuma ki dan tambaye ni me yake damu.
To ai ke ma na ga kin yi shiru ne.
Wani Sadiya mai amfanin ki a gidan nan? Kin ganni na yi shiru na zauna bakin ciki ya ishe ni komai ya damu rayuwata. Amma kin yi fuska ke ma kin zo kin saka ni a gaba.
To ai ke ma na ga kin yi shiru.
To amma cewa akai fa ki zo ki dinga ɗebe min kewa kina taya ni zama kan in zama shiru. Kuma kika zo kawai kika kin dindim kina kallo na.
To yanzu menene? Ina jin ki.
Sadiya, abin yarinyar can ne ke damuna gaba ɗaya zuciyata zafi take mu na rasa inda zan fara. Ban san ya zan da yaya akan yarinyar nan ba.
Wace ce kenan?
Sadiya, gidan su yarinyar can fa nake magana waccan yarinyar dai mai dambu.
Oh, ce min zaki wannan figaggiyar yarinyar.
To ya zan yi? Ni kaina abin da na masa nake amma kaddara ce ciki ne ya zan yi da raina.
Ni wallahi ban taɓa jin me jin ƙanshi can a maƙota irin ki ba.
Yanzu kina ganin Sadiya akwai yanda za mu yi mata?
Ai yarinyar ce na ga take-takenta. Don haka kawai ki banni da ita, ni kaɗai ma na ishe ta. Allah Sadiya. Wallahi zan miki maganin ta. In dai ni ce, sai na hana ta ganin yaya ko ta gan shi ma wallahi sai ta fargabar ta kula shi. Sai ya zame mata abun tsoro wallahi. A to ake ce ba kya neman shawara. Da kina lallaɓa ni kina neman shawara da kin ga abubuwa. Allah. A hakan nan da kike raina ni akwai taimako.
In ban miki ragama komai a hannunki kai. Amma to Sadiya, me kike tunanin zaki mata wanda har zai sa ta yi wannan tunanin daina san ganin sa ma gaba ɗaya?
Kawai ki banni da ita. Ni na san abin da zan yi mata. Ai wallahi ta taka wuta. Ki banni da ita kawai. In ta san wata bata san wata ba.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure.
Ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.